Wanda ba su ɗaukar darasi, mun sha faɗa, babu wani ɗan majalisa ko Senate President da ya samu dama irin David Mark ya samu dama. Amma ina David Mark? Yana nan gida. Ko taro kana ji ana kiran David Mark? Balle kai dan kana mataimakin wai abin nan, shugaban Senate. Duk kwana nawa ne? Mutum nawa ya yi ta fighting ya samu shugabancin ƙasar nan ko ya samu gwamna, ya gama duk wani abin nan da zai yi, a ƙarshe kuma ya zo Allah shi hana mashi. Don haka na farko ina kiran jama'an musulmi mu tashi da addu'a. Ba wai addu'a Allah shirya su ba, duka ji magana wai magana Allah shirya abin nan. Wa'annan wallahi ba su san abin nan ba, fallasa suka sani. Kuma wa'annan mafi yawan 'yan siyasa mu ba tsoron Allah suke da shi ba. Kun san abin da suke shi, tsoro suke da shi. Yanzu kun ga da aka yi malamai suka fito, aka yi fito na fito da su, aka yi fallasa, ai kun ga shi ya fito yana wasu kame kame. To abin da suka sani kenan. Don haka nake kira ga 'yan uwana ɗaliban ilimi da malamai a ci gaba, kada a tsaya a nan. Duk wanda ya yi, mu ma muna da albarkaci faɗin albarkacin bakin mu, mu ma mu faɗa. Yadda su ba su da kunya suka fito majalisa suna son su yi kare wannan abin, mu ma mu fito platform ɗin da suke da shi suka yi amfani da shi, mu ma mu yi amfani da namu kamar irin wannan. Bata tsaya a nan ba, yanzu wannan bill ɗin ya yi passing ɗin, ya yi scaling ɗin first reading da second reading, yanzu yana committee level. To nan aiki yake a committee level, nan ne za a yi bincike, a yi abin nan, me yake da suna, a je a ji ra'ayukan mutane, a yi mai a rubuta report da sauransu, sannan a sake kawo wa for rectifying a floor na abin nan na majalisa. To kwamitin da yake da alhakin wannan shine kwamiti na finance under chairmanship na Sani Musa, wani ɗan majalisa na abin nan na Neja. To ya kamata malamai mu tashi tsaye. Ni personally na san Sani Musa, ya san ni. Jiya na yi ta buga mashi ban same shi ba. Wallahi sanin da ni wa Sani Musa, Allah ya sa ya ji wannan magana, ya san na sani. Abinda Barau ya yi, Sani Musa yana yin fiye da shi. Last week aiki ya kai ni Amina, ban ji abin alkhairi ba, abinda mutanen constituency ɗin Sani Musa suke faɗa akan shi. Kuma gwamna yake nema, 313 gwamna yake nema, amma ka je ka ji abin da mutane ke faɗa akan shi. Don haka a nan ina son amfani da wannan platform in kira al'umma musulmi, in kira malamai na cewa Sani Musa ma a yi engaging ɗin shi, kada a ƙyale shi. A je a binciko aikin da yake ya san ana sani. Shine chairman abin nan Senate Committee on Finance, su za su yi wannan aiki. Kada a bari su yi aikin nan dukunce su zo su cuce mu, su yi muna sake da bata da ruwa. Sani Musa yana irin fiye da abin da Barau ya yi. Don haka malamai su ma su sa Sani Musa a cikin wa'azojinsu, su ja kunnen shi. A gaya ma constituency ɗin shi in yayi abin da bai dace ba, wallahi wuyin shi da komawa constituency ɗin shi. Membobi na wannan kwamiti a binciko su. Yanzu dai ta fara bayyana, yanzu wannan ɗan majalisa ɗin Jibrin ne sunan shi, ɗan Kofa ɗin nan. Abdulmumin Jibrin nan Kofa. Ko shi ta bayyana gare mu cewa karnen farauta mutanen kudu ne. To ko shi ba Barau ba kawai. Kuma muna gaya ma wannan 'yan siyasa makwaɗaita marasa godiya Allah, muna gaya musu cewa wallahi wallahi suna wasa da addu'a. Addu'a mutum wajen fiye da miliyan 1. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ce wa izzati wa jalali la'ansurannaki walau ba'da hin. Allah fa da kanshi ya ce na rantse da ƙarfin mulki na, na rantse da buwayata, na rantse da ɗaukaka ta. Allah hake faɗin wannan, ya ce wallahi duk wanda aka cuta ya ce Allah ka isan mashi, wallahi Allah ce sai ya taimake shi.
Don haka muna cewa, ya Allah, duk wani wanda yake da mulki, ɗan majalisa ne ko ba ɗan majalisa ba, wanda ya fito ga fili ko wanda yake yin ta a dukunce na cuta al'umma musulmi, ya Allah, ka halaka mana shi. Ya Allah, kai muna maganin shi. Ba wani abu, duk wani munafiki da kake ji wai zai zo wai ai musu addu'a su shirya, kamar ya addu'a su shirya, wace haka? Ni har yanzu ina challenging masu cewa wai malamai, wai shugabanni addu'a aka yi musu, a kawo mana nassi. Ni ban ganin shi ba wallahi. Abinda Annabi ya ce, mafifitan shugabanninku waɗanda kuke musu addu'a suna muku addu'a, kuna son su, suna son ku. Mashi sharrin shugabanni shine waɗanda kuna la'anta su, suna la'anta ku. Ba ta aka yi musu addu'a kenan. Based on wannan hadisi ya nuna ana wa shugaba mugu maƙetaci addu'a. Amma sai ga wani yana tumasanci wai a wa shugabanni addu'a. Ta wace hanya? Ka kawo nassi. To don haka, coming back to Sani Musa da majalis da kwamiti ɗin shi da kwamiti ɗin abin nan reps, chairman na shi kuma finance, mun ji wani Adeleke ne yana wakiltar Mushin, shi yaron Tinubu ne, amma dai ɗan Kogi ne, ɗan arewa. Amma mun ga da wasa time da ya zo neman gwamna shi Adeleke, to shi sani cewa gwamnatin Tinubu za ta tafi kuma ta bar shi. Ɗan Kogi ne, ba ɗan Legas ba, duk da cewa yanzu wakiltar Legas yake Mushin. To yana ji ya iya Hausa sosai, ɗan Kogi ne. To shi ma mutane su yin engaging ɗin shi, mutanen shi. A sa mashi ido wannan kwamiti ɗin, a binciko duk members ɗin, a san kowa abin da zai yi. Amma cin amana ya yawa. Bai kamata mu yi shiru ba. Malamai muna nan muna forming ɗin pressure group, har waɗanda ba su magana su yi magana. Waɗanda muke zaton sun raga ma Allah su yi addu'a na ce Allah shi halaka mana duk wani maƙetaci. Don haka wallahi 'yan majalisa da shugabanni su san abin da suke ciki. Wannan matsala tura ta kai bango. Ana yi muna cin kashi a ƙasar nan, ana yi muna walaƙanci a ƙasar nan. Yanzu duk wannan tsadar rayuwa ta mai, ta wutar lantarki, ta halin ƙaƙani kai, ta abinci, duk bata isa ba sai an kawo mana wani bala'i. Kuma wai da mutanenmu wai ake cuta, za a halaka mu. To 'yan majalisa su sani, na je na samu wani sanata last week, ya mi alƙawarin cewa wannan bill ɗin ba zai kai ko ina ba. To yanzu gashi ya kai second reading. Zaka shi ya nuna maka da yawan magana su magana banza ce. Kuma 'yan majalisa ɗin nan, musamman ranking senators ɗin mu ɗin nan da ake cewa kowane su ya ba shekara 60 baya, shekara 70 ne ake magana fa. Me suke buƙata? Ba mai talauci cikin su. Kowane su da zai tsaya ya ci abin da zai ci har shi mutu, wallahi babu wanda zai talauci. 'Yan shekarun dai da suka rage mashi ya ishe shi rayuwar shi. Amma ba su ƙoshi ne, ba su da tausayi ne. Mutum ya yi gwamna tenure biyu, yanzu sanata ne, amma duka wai yana jin tsoro. Su wa'annan ba su jin tsoro, kai don bi za ka ji tsoro? Me za a yi maka wanda Allah bai maka ba? Babu shi. Shin mu yanzu nan da ba mu da ko sisi da muke magana, akwai abin da muka rasa ko mun mutu? Balle wa'ancan wanda ku idan yanzu kuka zo kuka yi magana, mutuncin ku zai karu. Wa'annan fa da ake suke magana, abin nan da Ndume yake yi fa, 1% abin da suke da shi, wallahi Ndume bai da shi. Wallahi Ndume bai da shi. Amma ya zo shi ya ɗauki hakkin shi. Amma to ina tsohon gwamnoninmu, ina sanatocinmu, ina suke? Ba su nan, kamar babu su. Ndume ne kawai. Haka ke kira gare su yanzu, committee level, a sa ido akan committee level ɗin nan, a kira su da sunayensu, a faɗa musu an san abin da suke ciki. Sannan kowa ɗan majalisa ɗin shi su kira su, su gaya musu san abin da suke ciki. In ba haka ba, to lalle jama'a, based on wannan karatun da muka yi, wasu sai sun tafi, wasu sannan wasu su rayu.
Wasu sai sun yi sacrifice. Bai kamata a ce mutane 'yan tsiraru waɗanda ba su kai 0.00 decimal point ba na yawan jama'a a ce wai su ke determining ɗin rayuwarmu. Mace amana. Allah ya sa mu dace. Haka wannan magana nake gaya muku, wallahi tabbas mun yi forming ɗin pressure group, kuma muna da niyyar abubuwan da za mu yi a matsayinmu na malamai ta kai ga 'yan majalisa. Kuma wannan magana duka malamanmu za mu tura musu, waɗanda ma ba su shiga ba su shiga. Kuma wallahi tabbas muna addu'a, kuma wallahi tabbas mun san Allah yana karɓa addu'a. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na'am, tafaddal.